Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Malam, barka dai.
Yau barka.
Da Allah tambaya nake.
Allah ya sa na sani.
Gidan wani Malam Garba wanda ya kari.
Kuma a nan unguwar?
Eh, ba nan ne kwana huɗu ba?
Eh, nan ne.
A nan yake.
Malam Garba, Malam Garba.
Wani farin dattijo haka za ka gan shi mai ɗan tsaman jiki.
Gaskiya ban san Malam Garba ba.
Kai. Kuma gashi na shawo doguwar tafiya. Ko ya zan kusan awa 4 na kan titi. Sai yanzu Allah iso da ni kwana hudun nan taku.
Kada gidan Malam Garba mai awo kake tambaya?
Kwarai kwa.
Wani farin dattijo?
Kwarai da gaske, wanda ya samu karaya.
To ai nan baya ne layi na biyu, nan ne layin su. In ka je ka ce ina ne gidan CED Tela, nan ne gidan nashi.
Ikon Allah. Alhamdulillah, na gode. To na ji daɗi sosai. To don haka kuma ku ɗan dawo daga nan ɗan muku abin alheri saboda sannun ku dai. Kai, wannan wanda yake larura ta taɓin hankali a gida, insha Allah zai warke.
Allahu akbar malam. Ya aka ka san haka malam? Ina da mara lafiya a gida.
Ai taimako ne daga Allah, saboda kuma kowane mutum da yadda yake.
To ai malam na ga ba sani kai ba kuma ka gaya mun kuma ina da mara lafiyan a gida.
A samu kwakwalwar raƙumi, a dinga shafa masa a kai haka zuwa bayan kan.
Na'am.
Insha Allah zai warke.
Allahu akbar.
Insha Allah zan taimaka muku abin da ma yafi wannan, in Allah da har ƙarshen rayuwarku arziki dai an gama da shi. Kani na kaga wannan tsakoyi ne ko? Ka zaɓi ɗaya a zuciyarka kuma kar ka nuna min wadda ka zaɓa.
Na zaɓa.
Za ka iya gane wadda ka zaɓa nan?
Zan iya ganewa.
To wannan ita ce wadda ka zaɓa.
Allahu akbar. Ita ce kuma fa, wallahi ita ce. Ya aka kasancewa ya kace ka ga zuciyata malam?
Kwarai da gaske.
Allah ya ƙara lafiya.
To kai kuma mu ga hannunka. Rufe hannunka. Buɗe.
Akramakallahu.
Gaskiya kai babban mutum kuma ba ƙaramin mai arziki ba ne. Za ka samu sa'a ta sa'ida mai kyan gaske a rayuwarka. Zan taimaka muku dukkanku, kun fi ƙarfin abin da za ku ci.
Allah malam.
Da ikon Allah.
Alhamdulillah.
Abin da Allah ne. Kaka damu da wannan. Na san gaban ka zai faɗi, amma abu ne na Allah. Kwa da irin Allah baiwa da ya masa ai. Yanzu kun ga waccan kan kwanar? Can nake so ka je. Idan ka sha kwana za ka ɗan damƙi ƙasa a hannunka, sai ka karanta Alam Nahara guda uku, sai ka buɗe hannunka, za ka ga wani farin haske, sai ka dawo ka kawo mu.
Allahu akbar.
Sannan akwai sharaɗi, duk wani abu da yake ya shafi duniya, kuɗi, waya da makamantan duk wani abu da yake wanda yake najasa ne munan a duniya, za ka ajiye su gaba ɗaya tukun. Ka tafi emptinka, silent ɗinka, silent alam, kuma ba a wa kowa magana. Haka nake son abin da za ka yi mu. To yanzu za ka iya ba da duk wata dukiya haka abin da ya shafi duniya?
Da gudu mako malam. Gashi malam.
Ba shi riƙe, a ni ba na taɓa da ba shi riƙe ma. Ba shi riƙe ma. Ai ba na taɓa najasar duniya ne. Kuɗi kazanta. Ai yaro, yanayinka kawai na gani. Tun a buɗe hannunka da kai na tabbatar cewa hamshakin attajiri za a yi. Eh, saboda mu yanayin namu abin ne daga Allah. Ko kuma akwai irin baiwarsa. Ba ƙaramin mutum ba ne kai. Insha Allah tun yanzu ka fara alfahari. Saboda yanayin kalan irin motocin ma da za ka dinga hawa a Najeriya ba kowa ba. Bari ya je dawo, kai ne in ya dawo zaka je tafiya ta biyu.
Akarmakallahu. Akram Allah ya ƙara lafiya a rama.
Amin da annabi.
Ai ina zuwa da na karanta abin da kace in karanta, ina karanta kawai na ga wani haske na ji na a cikin ni'ima. Akarmakallahu, ga ƙasar na ɗebo.
Ikon Allah. Ba shi kayansa kawai, ba shi dukiyarsa gaba ɗaya. To kai ma kuma haka za ka yi. Idan ka je ka damƙi ƙasa hannunka ka karanta duk yadda ya yi shi ma. Naka hasken ya ninka nasa, amma cire duk wata daudar duniya ka miƙa masa aji. Kada ka manta ba a kwa magana ko tafiya ko dawowa. Miƙa masa komai ya ajiye maka. Eh, kamar yadda ya yi.
Wannan ka kula da ita fa, akwai abin nan a ciki.
Kuɗi kazanta ma, kuɗi kazantar banza.
Akramakallahu, har da wannan?
Duka duka haɗa masa jaka kuɗi, kuɗin banza a cikin kuɗi cikin buhu aikin wofi. Wanda muke tunanin za ka yi Allah da tirela ba za ta yi ɗaukar sa ba. Eh, kai ma abin da fiye haka nake son kai.
To.
Eh, ƙwarai da gaske.
Ana ne.
Kuɗi kazantar duniya.
Bebe tí ò lé bèbè.